ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Asabar, yau 12 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 24 ga watan 4 shekarar miladiya ta 2021, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin Suratul Anbiya. Kafin mu shiga a karatun wannan yammaci, akwai rashe-rashe da aka yi wanda ya kamata mu gabatar da ta'aziyya gare mu da sauran 'yan uwa. Na farko akwai mai martaba sarkin Kano da mai martaba sarkin Bichi da Allah ya yi wa mahaifiyarsu rasuwa. Muke addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mata, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa ta huta, Allah subhanahu wata'ala ya sanya aljanna ce makomarta, sannan ya alkinta bayanta, sannan ya bawa ‘yan uwa da masoya ladan haƙuri da juriya. Muna mika wannan ta'aziyya ga shi mai martaba sarkin Kano da mai martaba sarkin Bichi da gwamnatin jihar Kano da jama'ar Kano da jama'ar Najeriya gaba ɗaya. Allah ya gafarta mata. Sannan kuma babban limamin wannan masallaci Sheikh Idris, Sheikh Ibrahim Idris, shi ma Allah subhanahu wata'ala ya yi wa wasu yayasa rasuwa. Hakanan ɗaya daga cikin 'yan kwamitin wannan masallaci kuma 'yan kwamitin tafsiri shine Malam Dawud, shi ma Allah ya wa yayansa rasuwa. Saboda haka dukkan su Musa su a addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, Ubangiji ya sa sun huta, Ubangiji ya yalwata makwancinsu, ya haskaka musu kabarinsu, Allah ya sanya aljanna ce makomarsu. ‘Yan uwa da abokan arziki da masoya kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba su juriya da haƙuri da kuma ba su ladan haƙuri. Akwai wani matashi da muke tare da shi a Kano a majalisinmu na tafsiri da sauran majalisan ilimi, wanda koyaushe ana tare da shi, matashi mai son sunna, shi ma na samu labari a jiya Allah ya masa rasuwa. Ɗan uwa Sufiyanu Bebeji, shi ma muna masa addu'a Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, Allah sa ya huta, Ubangiji ya sanya can tafi nan, Allah subhanahu wataala ya sanya haƙuri da juriya ga ‘yan uwansa da iyalansa, abin da ya bari kuma Allah ya kula masa da su, Allah ya alkinta masa su. Kamar da muka saba, kafin mu shiga karatu mukan ansa wasu tambayoyi. Akwai wanda ya rubuto yake tambayar hukuncin mace ta nemi ‘yar uwarta mace, tunda an yi maganar maza su nemi maza kamar yadda Allah ya ba mu labarin mutanen Annabi Lut suna yi, innakum latatuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa. To menene hukuncin mace ta nemi ‘yar uwarta mace, wanda malamai suke kiransa as-sihaq ko lesbianity? Babu shakka wannan yana ɗaya daga cikin manyan laifuka, yana ɗaya daga cikin kaba'ira, wanda idan mai yinsa ta mutu bata tuba ba, to Ubangiji subhanahu wata'ala yana iya mata kamu mai tsanani akan wannan. Yana daga cikin kaba'ira Wanda Allah subhanahu wataala ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Allah subhanahu wataala ba zai shigar da mutum aljanna kai tsaye ba sai idan ya guji kaba'ira, manya-manyan laifuka. To wannan yana daga cikin manya-manyan laifuka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo cikin Al-Mu'jam al-Awsat na Tabarani da littafin Shu'abul Iman na Baihaqi daga Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idza istahallat ummati sittan fa alaihim ad-damar, idza dhahara fihim at-tala'un wa sharibu al-khamr wa labisu al-harir wattakhadhu al-qiyan واكتفى الرجال بالرجال والنساء بالنساء. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan abubuwa shida suka bayyana a cikin al'ummata, idan wasu laifuka manya guda shida suka bayyana, abinda ake nufi da bayyana ma'ana suka yawaita a cikin al'ummarsa, to wannan al'umma ta rushe, ta ruguje, ta gama yawo. Fa alaihimud damar, wato rushewa ta tabbata akan wannan al'umma. Annabi ya ce idza zahara fihim at-tala'un, idan ya zanto zage-zage ya yawaita a cikin su, la'antar juna, yau wannan ya la'anci wannan, gobe wancan ya la'anci wancan, yau wannan ya shiga kafar watsa labarai ya la'anci dan uwansa ya tsine masa albarka, shi ma gobe ya shiga ya tsine wa dan uwansa albarka. Wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Idan yayi yawa a cikin al'umma, to wannan alama ce da take nuna cewa wannan al'umma ƙarshenta ya zo, rugujewarta ta zo. Sannan abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sharibul khamr wa sharibul khamr, suka mai da giya ta zama kamar ruwan shansu. Aka ce giya anan ba ana nufin dole sai giya wacce ka san ana cewa giya ba, duk wani abin maye ya shiga ciki. Yau ka duba ka ga yadda kayan shaye-shaye suke ta yawaita, kullum labarin su kake ji, an kama na miliyan kaza, an kama na miliyan kaza, za a kawo su jiha kaza. Akwai wanda kwanaki na ga an kama ma an ce nan jihar Bauchi za a kawo su na miliyoyin kuɗi. To abin yayi yawa, ba wai ga samari har ga 'yan mata ba, 'yan mata har matan aure. Abin ya fito ya yawaita a cikin al'umma, an kuma rasa yadda za a shawo kan al'amarin. Ana ta tarurruka, ana ta kasidu, ana ta bayanai, ana ta faɗakarwa da jan hankali da waye da waye da waye, amma abin kamar ƙara gaba yake. Sannabi ya ce idan shan kayan maye ya yawaita a cikin al'umma, walabisul harir, suka riƙa sa tufafin alhariri. Alhariri an san cewa Allah subhanahu wata'ala ya halatta wa mata su sa, amma an haramta wa maza su sa shi. To idan saboda fetsewa da kaucewa hanyar Allah ta kai har maza ma za su riƙa sa alharir, to wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abin da yake nuna cewa ƙarshen wannan al'ummar ya zo, ko rugujewarta ta zo. Sannan wattakhadhul qiyan, suka riƙi ‘yan mata masu yi musu waƙa. A da can idan mutum yana da sarauta, mulki, ko kuma yana da kuɗi, sai ya je kasuwar da ake sayar da bayi, sai ya sayi zabiya, mace mai daɗin murya mai waƙa, a zo ana kaɗa mata a kayan kaɗe-kaɗe, ita kuma tana waƙa a gabansa, yana jin daɗi, yana shaye-shayensa. A da can an yi wannan, su ne ita ce ake kira kaina, jam'in su qiyan. To yanzu duk da ba bayi, idan muka lura za mu ga cewa riƙon 'yan mata masu waƙe-waƙe ya yawaita. Duk wani mawaƙi yana da 'yan matan da suke masa anshi. Duk wani mawaƙi sai an samu 'yan mata masu zaƙin murya, su za a sa su ci kwalliya suna masa anshi, banda 'yan matan da su kuma sun zama mawaƙan da kansu. To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa takhadhul qiyan, suka riki 'yan mata masu yi musu waƙe-waƙe suna jin daɗin miliyoyinsu. Sannan Annabi ya ce waktafar rijalu bir rijal, maza suka wadatu da maza, wato suke neman maza 'yan uwansu.
Sannan waktafan nisa'u bin nisa, mata su ma suka riƙa neman mata ƴan uwansu. A waɗannan abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, kusan babu wanda ba a yin sa. Kuma za mu ga cewa abin ya riga ya fantsama, ya yawaita, ya zama ruwan dare, ya zama zahira. To Annabi ya ce dukkan al'ummar da waɗannan abubuwa suka mayar da su kamar halal, har ba a jin komai don an ga mai yinsa, ba a ɗaukan shi ma mai laifi, ko ma ana ɗaukan shi mai laifi, ba a ɗaukan shi laifi ne wanda ya kai ya kawo. Za ka ga 'yan shaye-shaye, hukuma ba ta hukunta mai shan, sai dai mai sayarwar. Amma shi mai shan ana ɗaukansa a matsayin victim ne, wato shi cutarsa ma aka yi da aka sayar har ya saya ya sha. Wanda a shari'ar musulunci aka tashi horo gaba ɗaya ake horawa da mai sayarwar da mai saya ya sha. Yau da babu masu saya su sha, ba wanda zai yi wannan sana'ar. Sana'a ce da ake yin ta don a samu kuɗi. Yawaitar masu shan shi yasa masu sayarwar ma suka yawaita. Amma in yau za a zo babu mai sayan ko masu sayan ‘yan kaɗan ne, to yadda mutane suke bala'in son kuɗi, ba wanda zai makale wannan sana'a ya ce sai ita zai yi. To amma saboda ga masu shan nan ba a hukunta su, ana ɗaukan su cewa su ma cutarsa aka yi, sai dai a yi ta lallashin su, ana ta tarerayar su, to sai yasa ba a ɗauki wannan shi wanda ya sha ɗin ya yi laifi ba. Saka za ka ga abubuwa duk irin wannan sun yawaita. To matar da aka samu tana neman mace ‘yar uwarta, ko waɗanda suka samu suna wannan, babu wani haddi tsayayye da aka yi bayani a kansa. Waɗancan maza an samu mutanen Annabi Lut sun yi, ga kuma abin da Allah ya musu. Sannan aka samu sahabbai gaba ɗaya sun yi ijma'i akan kashe wanda aka samu yana wannan aiki. To shi yasa malamai suka tafi akan wannan, ko mafiya jumhurin malamai suka tafi akan wannan. Amma kamar mace da mace, wannan abin da malamai suke cewa in an kama masu yin su za a yi musu ta'aziri. Ta'aziri shine horo mai tsanani. Wannan ana barin shi a hannun alkali. Yayin da aka kama mai irin wannan laifi, za a kai sa gaban alkali ko a kai su gaban alkali, shi kuma ya duba ya ga wani irin horo ya kamata ya musu. Za mu ga malaman fiqh kamar Ibn Abdul Barr a cikin littafinsa Al-Kafi fi Fiqh Ahli Madina yana cewa a yi musu horo horo mai tsanani. Yana cewa duk wanda aka kama suna wannan, to alkali ya musu horo at-ta'zirul muji' ash-shadid, horo wanda za su ji a jikinsu kuma ya zanto mai tsanani. Saboda haka wanda aka samu tana wannan, babu shakka alkali shi zai duba ya gani, bulala zai mata, daure ta zai yi, me zai yi mata, shi yake ga in har abin ya tsananta, ta yi ta yi ta yi, an yi ta mata horo ta ƙi horuwa, to in ya kama ma ita ma a yi mata kisan za a iya yi. Saboda shi ta'aziri yakan kai har ma ga kisa in ta kama. Wannan ga Malikiya suna da wannan. Saboda haka idan alkali ya ga laifin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kuma tana ta lalata 'ya'yan mutane, tana ta lalata 'ya'yan mutane, an yi horon, an yi horon, abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, to ana iya raba ta da rayuwarta ma duka. Alkali yana iya mata wannan hukuncin. A cikin Musannaf na Ibnu Abi Shaiba akwai athar daga Salim ibn Abdullah game da macen da take neman ‘yar uwarta mace, yake cewa la yalqayanna Allah yawmal qiyamati wa huma zaniyatani. A ranar gobe kiyama za su tashi a cikin mazinata. Saboda haka koda a ran duniya ba a yi musu horo irin na mazinata kai tsaye ba, to a ranar lahira za su tashi cikin mazinata. Saboda haka laifi ne ba ƙarami ba, duk matar da ta san tana wannan, to ta gaggauta tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sai tambaya ta biyu, ita kuma yana tambaya ne game da du'a'ul qunut, qunutul witri, addu'ar da ake yi idan an gama wutiri kafin ayi ruku'u. Wasu suna yi bayan ruku'u, dar cewa abin da yafi zama daidai kafin ruku'u idan qunutul witr ce, idan qunutun nawazil ce kuma bayan ruku'u. To shin tambayar da ke cewa, to shin za a iya karawa akan iya abin da ya zo a cikin hadisin Al-Hasan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koya masa, wanda yana cikin Sunan Abi Dawud da Jami'ut Tirmidhi: Allahumma hadini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait Wa qini shar bi rahmatika sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la ya'izzu man la yadhillu man walayt wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait, la manja wa la malja minka illa ilaik. To shin za a iya karawa akan wannan, ayi wasu addu'o'in bayan wannan? Wasu daga cikin malamai suna ganin ba za a ƙara ba, cewa iya wannan da ya zo a sunna iya wannan za a yi, kada a ƙara akan wannan. Daga cikin masu wannan ra'ayi akwai Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala, shi yana gaba za a ƙara ba, a tsaya iya wannan. Wasu malamai kuma suna ganin ana iya ƙarawa domin addu'a ce, kuma ba a ƙayyade wani abu aka ce sai shi ba. Shi abin da yake cewa Al-Hasan yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da shi addu'ar da zai riƙa yi a wutiri, amma ba ya ce da shi in yayi wanda ba wannan ba yayi laifi. Allamani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama du'aan ad'u bihinna fil witri. Annabi ya koya masa addu'ar da zai riƙa yi addu'a da su a wutiri. Saboda haka addu'a ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa, amma bata takaita a wannan ba. Shi yasa za ga wasu malamai suna cewa babu wani abu shay'un muayyan, babu wani abu wanda yake an kayyaje an ce sai shi ne za a yi wannan, ba a samu wannan ba. A cikin Sahih ibn Khuzaima, ya kawo cewa a lokacin Sayyidina Umar a rabin ƙarshe na Ramadan, nisful akhir min Ramadan, sun kasance addu'ar da suke yi ta wutiri ta sallar tarawihi suna ƙara la'anta kafirai, suna roƙon Allahumma qatilil kafara alladhina yasudduna an sabilika wa yukadhibuna rusulaka wa la yu'minuna biwa'dika, har zuwa ƙarshe suna ƙarawa. Wanda a lokacin Sayyidina Umar, wannan ya nuna cewa sahabbai sun ƙara wani abu a cikin wannan addu'a duba da buƙata. An san cewa a lokacin Sayyidina Umar lokaci ne da ake ta yaƙe-yaƙe tsakanin al'umma ta musulmi da kuma daular Rumawa da kuma Daular Farisa. Saboda haka mayaƙan musulmi suna can a filin daga ana ta yaƙi. To sai ya zanto idan Ramadan ne suna shigar da addu'ar Allah subhanahu wataala ya karya waɗannan kafirai da suke yaƙar musulmi, suke ƙoƙarin hana shigar da addinin musulunci inda ya dace ya shiga. Saboda haka ashe kaga babu laifi idan akwai buƙatar a ƙara sai a ƙara. Sai dai abin da wasu suke yi na tsawaita addu'ar har ta mafi sallar tsawo. Za a ga cewa a sallar an gama ta ƙasa da minti 30, amma an yi wajen minti 40 ana addu'ar. To kaga wannan ya saba wa sunna gaba ɗaya. Ya kamata ya zanto addu'ar ba a yi ta ta wuce kuma iyaka ba. Sai kan cewa akwai wasu ma abubuwa da zaka ji ana ta faɗa wanda ya saba wa yadda salon addu'a ake so ka yi addu'o'i waɗanda suke na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka ƙunshi abubuwa a dunkule, amma a zo ana yin abubuwa filla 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 filla, kowane rukuni na al'umma a yi masa tasa addu'ar, a yi wa shugaba, a yi wa mataimakinsa, a yi wa mataimakan mataimakinsa, a yi wa sojoji, a yi wa 'yan sanda, a yi wa ministoci, a yi wa waye, a yi wa waye, a yi wa waye. Wannan ya saba. Idan ka yi roƙo ka roƙi Allah subhanahu wataala ya taimaki ƙasarka da shugabanninta, shi kenan kowa ya shiga, duk wani shugaba a ƙasar ya shiga, ba sai kowa an ware an masa addu'ar sa rukuninsa ta daban ba. Wannan yana daga cikin abin da wasu daga cikin malamai suka yi inkari, kamar Sheikh Bakar Abdullah Abu Zaid ya yi magana akan wannan. Saboda haka takaitawar kada a yi ta da tsawo, ko da za a ƙara ya zama na an ƙara a cikin abin da yake na buƙata, kamar yanzu mu da muke cikin wannan matsala ta rashin tsaro da kashe-kashe da zubar da jini da sace-sacen mutane, babu laifi a shigar da wani abin da ya shafi wannan al'amari da ake ciki, domin wata nazila ce da ake roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi a kanta. Haka dan an ƙara wani abu a nan babu laifi, amma a wuce zarmewa da zaƙewa da wuce gona da iri, wannan babu shakka zai shiga cikin abin da ya saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sha'anin addu'a. Ina ga za mu bar tambayoyin haka nan dan mu samu mu yi karatu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. ففهمناها سليمان وكلا آتيناه حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين.
Allah subhanahu wata'ala cikin labarin da yake bamu na Annabi Dawud da Sulaiman, Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harth, kuma aka tuna Dawud da Sulaiman lokacin da suke hukunci akan amfanin gona, idh nafashat fihi ghanamul qawm, lokacin da dabbobin wasu mutane suka cinye shi da daddare. Wa kunna li hukmihim shahidin, kuma mun kasance masu wato waɗanda suke sane da hukuncin da suke yi. Fa fahamnaha Sulaiman, sai muka ganar da Sulaiman wannan hukunci. Wa kullan ataina hukman wa ilma, dukkaninsu kowannensu mun bashi annabta da ilimi. A jiya mun yi bayanin wannan gaba, kuma mun ji abinda malamai suka faɗa dangane da wannan hukunci da suka yi. Hukunci ne da suka yi shi da wahayi ko kuma da ijtihadi. Magana wacce take mafi inganci cewa ijtihadi ne. Annabi Dawud ijtihadi ne, kuma shi ma Annabi Sulaiman ijtihadi yayi. Allah subhanahu wataala ya nuna cewa abinda Annabi Sulaiman yayi, abinda Annabi Dawud yayi daidai ne, domin ijtihadin sa koda kuwa ba shine aka rinjayar ba a wannan nazila din, to amma kuma duk da haka Allah subhanahu wataala ya yaba masa. Shi ma kuma abinda Sulaiman yayi, ijtihadin da yayi har ya dace, shi ma Allah subhanahu wataala ya yaba masa, yace kuma shi ya ganar da Sulaiman wannan hukunci. Fa fahamnaha Sulaiman, muka ganar da shi wannan hukunci. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yayi wannan yabo gare su su biyu dan ya kawar da tunanin wani wanda zai zaci cewa hukuncin da Dawud yayi ba a karɓe shi ba, wani abin suka ne gare shi. A'a, ba abin suka ne gare shi ba. Allah subhanahu wata'ala yana daga cikin salon da ya bi Alƙur'ani, idan ya kawo wato wasu abubuwa guda biyu ya fifita ɗaya akan ɗaya, to dan kada ka zaci cewa ɗayan da aka fifita a kansa abin zargi yake da shi ko kuma yana da wani abin tawaya shi yasa aka fifita a kansa, sai Allah ya haɗa su ya yabe su gaba ɗaya. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa la yastawi alqa'iduna minal mu'minina ghayru ulil darar wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim faddala Allahu al mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja, sai ce wa kullan wa'ada Allahu al husna. Bayan Allah ya fifita masu fita jihadi akan waɗanda suke zaune a gida ba su fita ba, banda waɗanda cuta ce ko rashin lafiya ta hana su fita, Allah ya fifita waɗanda suka fita akan wanda ba su fita ba. To sai Allah ya ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna, amma fa su duka biyun Allah ya musu alkawarin gidan aljanna. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala inda yake cewa la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal, ce ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu, sai ce kullan wa'ada Allahu al-husna. Allah ce waɗanda sahabban da suka ciyar da dukiyarsu min qabl al-fath, gabanin ay fathu Makka. Wannan shine kauli rajihi. Akwai malaman da suka fassara gabanin sulhul Hudaybiyah, suka ciyar da dukiyarsu don ɗaukaka addinin Allah, suka taimaka wa annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama da dukiyoyinsu. Ba za su zama daidai da waɗanda sai bayan fathu Makka suka shiga musulunci sannan suka taimaka wa musulunci da dukiyarsu sannan suka yi yaƙi ba. Waɗancan sun riga su tun lokacin musulunci yana cikin tsananin buƙata, musulmi suna cikin matsatsi da wahala, suka taimaka musu da dukiyarsu sannan suka yi yaƙi tare da annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ba su da yawa. To wannan a'zamu darajatan, su suka fi girman daraja min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, daga waɗanda su daga baya suka ciyar da dukiyarsu kuma suka yi yaƙin. Amma gaba ɗaya sai Allah ya haɗa su ya yabe su ya ce wa kullan wa'adallahu alhusna. Amma fa duka biyun Da waɗanda suka musulunta a farko da waɗanda sai daga baya suka musulunta, dukkaninsu sahabban annabi ne, Allah ya musu alkawarin gidan aljanna. Saboda haka kakkaza ci fifita waɗancan akan waɗannan yana nufin cewa waɗannan ɗin sun ci baya da har za ka iya faɗar wata magana mai mara daɗi a kansu. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wa sallama ke cewa al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if, sai ce wa fi kullin khair. Yace mu'mini mai ƙarfan mu'mini mai ƙarfi khairun yafi alkhairi wa ahabbu ila Allah yafi soyuwa a wurin Allah min al-mu'min ad-da'if, daga mu'mini da yake mai rauni. Wannan mu'mini ne amma ƙarfa, aka ce ƙarfa ana nufin mai ƙarfin imani sannan mai ƙarfin hali da ƙoƙari, ba ana nufin ƙarfin jiki kawai ba. Na'am, ƙarfin jiki babu shakka mu'minin da yake da ƙarfin jiki sannan da ƙarfin imani ba zai zama ya zama to mu'minin da yake da raunin jiki ba. To amma ana nufin ƙarfin imani da ƙarfin abin nan zuciya, yana da ƙarfin hali, saboda haka koyaushe yana cikin kazar-kazar da yadda zai taimaki addinin Allah, kuma baya ja da baya dan ya ga wani abu na matsala, dan ya ga wani cikas ba zai sa ya ja da baya ba ko gwiwarsa ta yi sanyi. Wannan ya fi mumini yana da imani a zuciyarsa, yana da san alheri, amma kuma mai rauni ne, dan abu kaɗan zai sa shi ya ji tsoro ya dakata. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fi kullin khair, amma dukkaninsu suna tattare da alheri, dan dukkaninsu muminai ne, saboda haka babu nayarwa a cikinsu. To kaga shine a nan Allah subhanahu wataala yayi bayan ya faɗi abin da annabi Dawud yayi na hukunci, ya faɗi abin da Sulaiman yayi na gyaran wannan hukunci, sai ce wa kullan ataina hukman wa ilma, amma dukkaninsu fa mun ba su annabta, kowannensu annabi ne kuma kowannensu yana da ilimi. Saboda haka idan aka ce mai ijtihadi, malami yayi ijtihadi wajen faɗar wani hukunci, in yayi kuskure, wannan ba shi yake nuna cewa ya ci baya a iliminsa ba. Babu wani wanda baya daidai, baya kuskure a cikin lamarinsa. Kuskure wannan wani abu ne wanda yake ɗabi'a ce ta tare ɗan adam, saboda haka ba za a yi a ce baya kuskure ba. Idan malami ya yi ijtihadi ya dace, to yana da lada biyu kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Idan ya kuskure yana da lada ɗaya, kuma kuskurensa abin yafewa ne, an gafarta masa kuskurensa saboda ijtihadi da yayi. Saboda haka ba zai rasa lada ba a cikin kowane yanayi. Saboda haka malami dan an ce yayi kuskure ba shi yake nuna cewa ya fita daga sifarsa ta malinta ba, ko kuma ba malamin ba ne. Babu wanda baya kuskure. Ibn Ma'in yana cewa man qala innahu la yakhti fa huwa kadhab. Duk mutumin da zai ce baya kuskure to makaryaci ne, magana ta wuce ƙarfin kuskure, wato ta fi ƙarfin kuskure, sai dai a kira shi makaryaci ba mai kuskure ba. Saboda haka duk wanda zai ce baya kuskure zaka samu cewa wannan babban makaryaci, dan babu wanda baya kuskure. Akwai hadisin kullu ibn adam khata wa khairul khata'in at-tawwabin, hadisin Anas da Imam Ahmad yana raunana hadisin. To a nan Allah subhanahu wata'ala ya labarta mana abin da yayi wa a waɗannan annabawa guda biyu tare na ni'ima. Na Allah ya ba su annabta kowanne daga cikin su, ya ba wa annabi Dawud annabta, ya ba wa annabi Sulaiman annabta, ya ba wa annabi Dawud ilimi, ya ba wa annabi Sulaiman ilimi. To sai kuma ya dawo yake bayanin kowa da abin da kuma yake bance shi da shi na ni'ima. Bayan ni'imar da ya faɗa ta gaba ɗaya, to akwai kuma kowannensu Allah yake bance shi da wata ni'ima. Sai ce wasakharna ma'a Dawud aljibala yusabbihna wat-tayr, mun hore wa Dawud duwar watsu da tsuntsaye da suke tasbihi tare da shi. Wa kunna fa'ili, da kuma mun wasu aikata hakan ne. A nan Allah subhanahu wata'ala yana faɗar wata ni'ima da yawa annabi Dawud alaihi salam. Annabi Dawud bayan Allah subhanahu wata'ala ya bashi annabci, ya bashi ilimi, ya bashi hikima, sai Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya hore masa duwar watsu waɗannan da ka sani kake gani, sai ya zanto suna tasbihi tare da shi. Allah subhanahu wata'ala ya bashi zazzakan murya, ya bashi zazzakan murya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Abu Musa al-Ash'ari, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawud, an baka daɗin murya irin wacce aka bawa Dawud, irin wacce aka bawa Dawud alaihi salam. To Allah ya bashi daddaɗin murya, kuma ya kasance mutum ne mai yawan tasbihi da tsarkake Allah subhanahu wata'ala ba dare ba rana. Saboda haka sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya hore duwatsu, idan yana yi su ma sai su riƙa maimaita abin da yake faɗa. Ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr.
Wa alanna lahu alhadid. Allah ya ce ya ku duwatsu, ku riƙa ansa abin da yake faɗa na tasbihi, haka kuma tsuntsaye. Allah ya kira duwatsu ya ce su yi. To Ubangiji subhanahu wataala yayi wa Annabi Dawud wannan falala, walaqad ataina Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid. Ubangiji subhanahu wataala yayi masa wannan. Haka nan tsuntsaye su ma suka kasance in yana tasbihi su ma suna yin tasbihi tare da shi, wanda ita ma wannan ni'ima ce mai zaman kanta. Akwai ni'imar tasbihin aljamadat, duwar watsu waɗanda aka sani cewa ba su da wani abu na sauti da ake ji suna firici da shi. Saɓanin tsuntsaye, tsuntsaye ana ji suna koke-kokensu, amma dutse ba a jin wani kukan dutse an zo wucewa. Kai da kanka inda za ka wuce gaban dutse ka je yana kuka, kai ma za ka san cewa akwai wani abu. So ba a jin kukan dutse kamar yadda za a ji kukan tsuntsu. To su kansu duwatsun da suke haka, Allah subhanahu wataala ya sanya Annabi Dawud alaihi salam suna tasbihi yana maimaitawa. Ubangiji subhanahu wataala ya ba su wannan damar. Kuma tasbihin su tasbihi ne na haƙiƙa, wanda ita ce aqidar mu ta Ahlus sunna wal jamaa, cewa tasbihin da suke yi tasbihi suke yi haƙiƙatan, ba wai ana nufin majazi ba ne a nan, ba wai ana nufin ko miƙa wuya ko biyayya ga Allah ba, a'a, ana nufin suna tasbihin kawai ji ne ba ma yi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Allah ce babu wani abu face yana tasbihi tare da gode wa ubangijinsa, ku ne dai ba ku fahimtar tasbihin su. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya sanya ma waɗannan halittu da muke gani a daskare, Ubangiji ya sanya musu wata irada wanda mu ba mu san da ita ba, ba mu san da ita ba. Ubangiji ya sa musu wani idraki, wato suna riskar abubuwa wanda mu ba mu san ta yaya suke riskar su ba, ta yaya suke fahimtar su. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyati Allah. Daga cikin duwar watsu akwai wanda saboda akwai lama yatafajjaru minhu al-anhar, akwai wanda koramu suke bubbugowa daga cikin sa. Wannan ido yana ganin irin wannan. Kaje Khaibar nan zaka ga duwar watsu dutse ne, amma kuma ga idan ruwa yana ta gudana daga cikin sa. Na san a nan Najeriya ba za a rasa wannan ba. Ga dutse ne amma kuma ga idan ruwa yana bubbugowa daga cikin sa. Wa inna minha lama shaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma, ga wanda zai tsatsage ruwa ya fito. Annabi Musa alayhi salam cikin mu'jizarsa Allah subhanahu wataala ya ce adrib bi asaka al-hajar fanfajarat minhu 12 ayna. Allah ce ya daki dutse da sandarsa. Dutse ne sun dundum gashi nan, amma aka ce dake shi da sandarsa, yana da kassa sai ga idanun ruwa guda 12 sun fito daga ciki. Adadin kabilun ko gidajen Banu Isra'ila suke tare da Annabi Isa, Annabi Musa alaihi salam a lokacin. Saboda haka kowane gida sun san idan ruwan da za su je su yi amfani da shi, su sha, su iba, su yi wanka. To kaga dutse ne amma kuma an dake shi ruwa ya fito. Ubangiji yana wannan. Wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah. Daga cikin duwar watsu akwai wanda saboda tsoron Allah da ganin girman Allah zai iya runtumowa daga inda yake. A gan shi ya faɗo tim, ba wani abu, ba iska ko wani abu zai turo shi ba, ba ɗan adam ba, amma tsoron Allah ne ya turo da shi. Allah ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Da za mu saukar da wannan aya a alqur'ani akan dutse, la ra'aytahu khashi'an, da ka gan shi mai kaskantar da kai, mutasaddian min khashyatillah, yana tsatsagewa saboda tsoron Allah. Walau anna qur'anan suyirat bihi aljibal aw qutti'at bihi al-ard aw kullima bihi al-mauta bal lillahi al-amru jami'a. Allah subhanahu wataala ce da akwai wani abun karatu wanda a dalilinsa duwar watsu za su tashi su yawo a sama kamar iska, ko ƙasa ta tsatsage, ko a tafiyar da duwatsu, ko ƙasa ta tsatsage, da wannan alƙur'anin ne. Kuma ko a yi magana wato da matattu da shi, to da wannan alƙur'ani ne. Ai la kana hadha alƙur'an, da wannan alƙur'ani ne. Saboda haka waɗannan duwar watsu da muke ganin su a haka, dukkanin su masu biyayya ne ga Allah, masu miƙa wuya ne gare shi. Saboda haka kai ɗan adam, ko ka bi Allah ko ka bi Allah, inda a ce Allah mai buƙatar biyayyar ka ne ko mai buƙatar biyayyar bayinsa ne, da waɗannan halittu da ya manya-manya wanda sun fi ka, da ibada su ta ishe shi, da a ce yana da wannan buƙata. Ballantana ma bai da buƙata. Saboda haka ko ka bauta masa ko kakka bauta masa, Kanka kaiwa. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. In kai mai kyau dan kanka, in kai muna nama dan kanka, Ubangiji subhanahu wataala ba zai cuci da wannan ba. Saboda haka Ubangiji ya nuna cewa waɗannan duwar wasu su ba suna da idraki. Akwai hadisi na manzo sallallahu alaihi wa sallama ana cikin sahihaini. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance da farko yana yin huɗuba a jikin wani kututturen dabino. Daga baya aka sassaka masa mimbari, ya koma yana hawa kansa yana huɗubar juma'a. To a wannan lokacin shi wannan kututturen dabino da annabi ke tsayawa a kansa yana a jikinsa yana huɗuba, sai annabi ya riƙa jin shi yana hanin, wato yana shashsheka saboda kukan yanzu ya daina samun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tare da shi duk juma'a. Annabi ya koma kan mimbari. Haka nan annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da yake cikin Sahih Muslim yana cewa inni la a'rifu hajaran bi Makkata kana yusallimu alayya qabla an ub'ath, inni la a'rifuhu al'an. Ce na san wani dutse a Makka tun gabanin an aiko ni, in na wuce ta gaban sa yana mun sallama, kuma haka yanzu haka na san shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hau dutsen Uhud tare da Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman, dutsen ya dan yi girgiji haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uthbut Uhud fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Yace Uhud ka nutsu, annabin Allah ne akan ka da siddiqi da kuma shahidi guda biyu, shahidai guda biyu su ne Umar da Uthman. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi magana da wanda baya da idraki ba, domin magana da abin da baya da idraki rashin hankali ne, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya abin da tsarkaka daga wannan. Saboda tunda annabi yayi magana da shi ya nuna cewa yana da idraki, ku ne baka ganewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Uhud dutse ne, yana son mu muna son shi. Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya jingina masa so, ce yana son mu, ba ya da idraki yaushe zai wani so, yana son mu, kuma annabi da gaske yake. Uhud yana son shi. Annabi ya ce to mu muna son shi. Uhud ya rabauta. Saboda haka wannan tasbihi da waɗannan duwatsu suke yi tare da annabi Dawud da wanda tsuntsaye suke yi tare da shi tasbihi ne na haƙiƙa, ko da kuwa mu ba ma fuskantar wannan. Saboda haka duk wani abin da zai zo a Alƙur'ani a ƙa'ida ce a gurin Ahlus sunna tabbatacciya, duk wani abin da zai zo a Alƙur'ani baka karkatar da shi daga zahirinsa sai da wani dalili wanda dole ne ya zama a koma gare shi. Wato ba a karkatar da abu daga zahirinsa, daga zahirin yadda yake a fili, sai idan akwai wani dalili ya ji rujo ilai. Amma in ba da wannan ba, to sai ka bar abu yadda yake a yadda yake. A tasbih a loga shi ne tsarkake Allah daga dukkan wani abin da yake aibi ne ko nakasa ko tawaya gare shi, tsarkake shi daga wannan. Saboda haka su ma suna tsarkake Allah daga dukkan abin da yake tawaya ne daga gare shi. Wannan wata ni'ima ce da Allah subhanahu wataala ya wa Annabi Dawud alaihi salam. Allah yake gaya mana a nan cewa ya hore masa wasakharna ma'a Dawud aljibala yusabbihna wat-tayr, ya hore masa duwar watsu suna tasbihi tare da tsuntsaye. A wani guri Allah ce wat-tayra mahshuratun kullu lahu awwab, tsuntsaye an tattara su gaba gare shi kuma duk suna masa da'a, duk suna yi masa da'a. Haka Allah ya koya masa jin abin da suke, shine inda suke addu'a sai ulimna mantiqat tayr wa utina min kulli shay, an sanar da mu abin da tsuntsaye ke faɗa muna ji muna ganewa. Saboda haka wat tayra mahshuratan, an tattara dukkan tsuntsaye a gaban sa, kullun lahu awwab, dukkanin su masu yin biyayya ne gare shi. To wannan daga cikin ni'imar da Allah ya masa. Haka nan wa allamnahu san'ata labusin lakum. Bismillah.
وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون.
Wa allamnahu san'ata labusin lakum, sana muka sanar da shi kera wato silke gare ku, lituhsinakum min ba'sikum, domin su kare ku ko domin ya kare ku daga a lokacin yaƙin ku. Fa hal antum shakirin, to shin za ku zama masu godiya?
Wato cikin ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi masa, ya yi wa Annabi Dawud alaihi salam, ya koya masa yadda zai sarrafa ƙarfe. Da sarrafa ƙarfen nan zai yi abubuwa na amfani da su masu yawa, kamar yadda cewa alanna lahul hadid, mun ainihin tausasa masa ƙarfe. Saboda bakin ƙarfe a hannunsa yana jujjuya shi kamar ka riƙe abin nan ya taɓo ne a hannunka, ko ka riƙe abin nan ƙullin gari a hannunka. Saboda haka yake sarrafa ƙarfe a hannunsa. To daga cikin irin abin da yake yi akwai ƙera silke wanda mayaka suke sawa domin kare kansu daga dukan takobi, saran takobi da kuma suka na ainihin mashi da kibiya. To Annabi Dawud alaihi salam shi ya fara wannan sana'a, shi ya fara ƙera silke, yana yin silke mai zobba wanda suke da kamar zobe wani jikin wani, wani jikin haka za a sa shi a cikin abin a jiki kamar kasa riga, banda wanda za a riƙe kamar garkuwa. To ya kasance yana tsera wannan silke mai kamar mai zabba a jikinsa. Allah ce lakum, gare ku, lituhsinakum min ba'sikum, domin su kare ku lokacin yaƙin ku. A wani guri Allah subhanahu wata'ala ya ce ani'mal sabighatin wa qaddir fi sart wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir. Ani'mal sabighatin, Allah ya ce da shi wa alanna lahu alhadid, mun tausasa masa ainihin ƙarfe. Ani'mal sabighatin, kai ka kera silke, ka saka silke wanda yake isasshe da zai rufe jiki. Wa qaddir fi sart, ka kwatanta wajen sakar, saboda haka ka san irin kusar da zaka sa da irin karfan da zaka sa, yadda ba zai mutsi mutum ba, ba kuma zai masa kororo a jikinsa ba. Saboda haka ka yi shi daidai da buƙatar mayaki, shi ne wa qaddir fi sart. To annabi Dawud shine farkon wanda ya fara yin wannan silke da mayaka suke sawa, daga baya kuma makera suka koya daga wajensa suka ci gaba da yi. To wannan sana'a ta kera silke ko ta saka silke da Annabi Sulaiman, Annabi Dawud alaihi salam ya fara yi, Allah ce ya koyar da shi. Shin ya koyar da shi ne ala sabilil ijaz, ma'ana ala sabilin khariqin lil'ada, wato an koyar da shi ne ta wata hanyar da al'ada mutum ba dan adam ba zai iya yin wannan ba in ba mu'jiza ta annabi ba. Da Allah ce wa alanna lahul hadid, yana nufin in ya ɗau bakin ƙarfe kawai kamawa yake ya da hannunsa kawai ya rinka murtsuka shi yana jujjuya shi yadda yake so, ya kwaba shi kamar kana kwaba kulli. Haka ake nufi. In haka ne kaga wannan wani abu ne da sai shi da Allah subhanahu wataala ya hore mu wannan. Duk yadda ka kai ga kwarewa a kira, ba za ka ɗau ƙarafa ba haka kawai su koma kamar gari a gabanka, kamar yashi da siminti, kana jujjuyawa kana mammatsa shi yadda kake so. To kaga wannan ya zanto mu'jiza ce gare shi alaihi salam. Sai ya zanto waɗanda suka koya daga baya su kuma sun koya ta hanyar bin wasu hanyoyi da za su iya narkar da wannan bakin ƙarfe har su iya sarrafa shi kuma yadda suke so. Ko kuma wa allamnahu san'ata labus, Allah ya koyar da shi hanyoyin da zai bi. Abin nan wa alanna lahu alhadid, Allah ya tausasa masa ƙarfe ta hanyar koya masa hanyoyin da zai bi ya narkar da ƙarfen, ya dawo ta yadda zai iya sarrafa shi, ya cura shi, ya lailaya shi yadda yake so. Sai ya zanto wasu hanyoyi ne da Allah subhanahu wataala ya nuna masa cewa ka bi hanya kaza, ka bi hanya kaza, zaka iya narkar da ƙarfe ta wannan hanyar kuma zaka iya sarrafa shi. Sai ya zanto duk waɗanda suka zo za su iya kwaikwayon abin da yake. Bambanci da na farko, na farko mu'jiza ce, amma na biyu hanyoyi ne da Allah zai nuna masa wanda na baya sun gani za su iya koya. To duk malamai sun faɗi kowanne daga cikin wannan. Wasu sun ce bil asbabil ma'rufati zahira, shine abin da Allah subhanahu wataala ya sanar da shi, ya sanar da shi hanyoyin da zai bi. Hanyoyin nan da zai bi zai taimaka masa wajen narkar da ƙarfi cikin gaggawa kuma ya ba shi damar sarrafa shi yadda yake so. Suka ce to wannan shi zai dace da ƙarshen ayar fa hal antum shakirun. Kaga a nan ba Annabi Dawud kawai ake magana da shi ba, ana magana da duk wani dan adam da yake morar wannan sana'a ta ƙira da ake sarrafa ƙarfe yadda ake so, a jujjuya shi, a yi masa abubuwan amfani da su.
Yanzu kwa gode wa Allah da ya muku wannan ko ba kwa gode ba? To kaga idan ya zanto wani abu ne da aka koya wa Annabi Suleiman ta hanyar mu'jiza, kai bai zanto ni'ima kai gare ka ba kai tsaye, saboda kai ba za ka iya wannan ba. Amma in ya zanto ta hanya ce da ake bi a yi abin, aka koya masa, waɗanda suka zo baya suka gada, kaga ni'ima ce ga kowa. To kaga a buƙaci kowa ya yi godiya. To shi yasa Allah subhanahu wataala a can inda Allah subhanahu wataala ya ce a ni'mal sabighatin wa qaddar fi sard, su ce wa'malu saliha, sai umarnin aiki na ƙwarai sai aka karkatar da shi zuwa ga dukkan iyalan Dawud, ba gare shi shi kadai ba. Wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir. Ku yi aiki na ƙwarai, ni mai ganin abin da kuke aikatawa ne. To sauraka wannan ita ma ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah yake banci Annabi Dawud alaihi salam da ita. Daga ciki ni'imomin akwai ainihin ƙarfafa masa mulkinsa da yake a cikin suratu Sad, wa shaddadna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa fasla al-khitab. Wa shaddadna mulkahu, muka ƙarfafa mulkinsa. Allah subhanahu wataala ya bashi ƙarfin jiki na farko. Abin nan Allah ya ƙarfafa mulkinsa ta hanyar bashi ƙarfin jiki da kwarjini. Kamar yadda muka sani yaƙin Talut da abin nan Talut da Jalut, Annabi Dawud shine jarumi, yana lokacin yana matashi, shine jarumin da ya fito ya kashe Jalut. A lokacin ba a san da shi ba, ba a san shi ba. Amma Allah subhanahu wataala ya gaya mana wa qatala Dawud Jalut wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. To kaga Allah subhanahu wataala ya bashi ƙarfi, ya bashi kwarjini, wannan yasa mulkin sa yayi ƙarfi. Wa shaddadna lahu mulkahu, sannan ya bashi nasara akan makiyansa. Duk yaƙe-yaƙen da ya shiga da abin nan da kabilar Kana'aniyun, wanda su ne suke makotaka da su, ya riƙa cin nasara akan su. Kusan shi yana daga cikin annabawan Banu Isra'ila kamar yadda muka faɗa. Akwai maguzawan da suke tare da su suna yaƙar su a wancan lokaci. Saboda haka akwai yaƙe-yaƙe tsakanin daular Annabi Dawud, Sulaiman da kuma sauran daulolin da suke makotaka da su. To duk yaƙe-yaƙen da ya shiga Allah ya bashi nasara akai. Kaga mulkin sa yayi ƙarfi, shine wa shaddadna mulkahu. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya bashi hikima. Hikima na ita ce annabta. Ubangiji subhanahu wataala ya bashi annabta, ya zanto annabi ne daga cikin annabawan Banu Isra'il. Sannan kuma wa fasal khitab, ya bashi bayanin hukunci dalla dalla. Saboda koda an kawo shari'a gabansa, to da nan zai yi bayanin yadda za a warware wannan shari'a ko wannan rikita-rikita. To duk waɗannan ni'imomi ne da Allah subhanahu wataala ya yi wa Annabi Dawud alaihi salam, wanda wasu daga cikin wannan ni'imomi sun yi taso har sun shiga cikin zurriyarsa, bayan zurriyarsa kuma al'umma ma ta duniya duk ta koya, kamar abin da ya shafi kira. To shine yasa Allah subhanahu wataala ya ce fa hal antum shakirun, shin za ku gode ma wannan ni'ima da Allah ya muku? Wannan aya aslun ne, kamar yadda malamai suke cewa aslun ne fi ittikhadhis sana'i wal asbab, wato dalili ne mai ƙarfi wanda yake nuna cewa duk ɗan adam ya kamata ya zan yana da sana'a, kuma ya zanto yana bin hanyoyin da ya kamata ya bi don inganta sana'arsa. Yadda Annabi Dawud alaihi salam a nan, duk da cewa annabin Allah ne, Allah ya bashi, wato Allah ya bashi annabta, ya bashi kuma mulki, amma duk da haka bai saki sana'arsa ba, bai saki sana'arsa ba, yana nan yana sana'arsa ta kira. Wanda yake nuna cewa zaman banza da zaman kashe wando ba hanya ce ta annabawa ba, ba hanya ce ta mutanen kirki ba, ba hanya ce ta masu hankali ba. Duk mutumin da yake da hankali ya kamata ya zanto yana da sana'ar da yake yi, yana da sana'ar hannu ko yana da aiki da zai yi, ya san cewa akwai wani abu da yake zuwa hannunsa ta wannan hanya. Amma ya zauna a bashi kawai dan Allah ya baku mu samu, wannan ba hanya ce ta annabawa ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa Annabi Dawud ga sana'arsa, kuma ya tazanto cikin ni'imomin da aka yi masa. Samun sana'a, kana da sana'a a hannunka, ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah. Shi yasa a can gaba Allah ce fa hal antum shakiruna, shin kwa gode wannan ni'ima da ya muku? Ashe kaga duk mutumin da ya rasa abin da zai yi na sana'a a hannunsa, to wannan ya rasa ni'ima a tare da shi, ya rasa ni'ima a tare da shi. Kuma ba abin da ya kai mutum ya ci daga abin da hannayensa suka aikata, wato daga abin da ya yi da ƙarfinsa ya samu ya ci wannan, babu halal ɗin da ya kai wannan. Annabi Nuhu annabi Dawud gashi dai Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa makeri ne. Annabi Adam manomi ne. Annabi Nuhu kuma kafinta ne.
Kafinta ne yana sassaƙa, sannan masassaki, sannan kuma Luqmanul Hakim khayyat ne, tela ne, yana ɗinki. Sannan Talut dabbagh ne, marini ne, rini yake yi. A wasu kuma sun ce saƙa ne, yana aikin garuwa, garuwa ruwa yake yana ɗauka. Kuma gashi sai Allah subhanahu wataala ya nuna shi, ya ce shi za a ba wa sarauta a cikin Banu Isra'ila. Saboda haka mutum ya zanto yana da sana'a da zai kare mutuncinsa, ya kare kansa daga abin da zai cutar da shi, wannan abu ne mai kyau. A hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim da Musnad Imam Ahmad, hadisin Al-Miqdam ibn Ma'di Karib yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ma akala ahadun ta'aman qattu khairan min an ya'kula min amali yadihi. Babu abinda mutum zai kai cikin sa na abinci kamar abinda yayi wahala da hannunsa ya samu. Babu abincin da ya kai wannan wato daraja a gurin Allah. Wa inna nabiyallahi Dawud alaihi salam kana ya'kulu min amali yadihi. Annabi Dawud alaihi salam duk da sarauta da annabta da Allah ya bashi, annabi ya ce kana ya'kulu min amali yadihi, daga aikin da yayi da hannunsa da ƙarfinsa, daga nan yake ci. A ruwayar Ibn Majah manzo ya ce ma kasabar rajulu kasban atyaba min amali yadihi. Babu abinda mutum zai je yayi na sana'a wanda yake mafi kyau, mafi daɗi a gurin Allah kamar yayi sana'ar hannunsa. Wa ma anfaqa ar-rajulu ala nafsihi wa ahlihi wa waladihi wa khadimihi fa huwa sadaqa. Duk abinda mutum zai ɗauka ya ciyar da kansa daga sana'arsa, ko ya ciyar da 'ya'yansa, ko ya ciyar da matarsa, ko 'ya'yansa, ko hadiminsa, to wannan a gurin Allah sadaka ce. To za a rubuta masa shi a ladan a mizanin sadaka. Imam al-Bukhari da Imam Ahmad sun fitar da hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu anhu daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yace khuffifa ala Dawud alaihi salam al-Qur'an fakana ya'muru bi dawabihi fatusraj fayaqra'u al-Qur'ana qabla an tusraja dawabuhu wa la ya'kulu illa min 'amali yadihi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace an sauƙaƙa wa Dawud wato karatu Alƙur'an shine abin da yake karanta. An sani cewa Annabi Dawud game da muka faɗa mutum ne mai tasbihi. Zabura da Allah ya bashi, zabura zaka samu duka tasbihi ne, maganganu ne na yaban Allah subhanahu wataala da zikiri. Saboda haka a koyaushe cikin karanta su yake. Wannan ita zabura abin da ta kunsa kenan, bata ƙunshi hukunce hukunce ba kamar yadda sauran littafan Banu Isra'ila suka kunsa. Ita ta ƙunshi zikiri ne da tasbihi da ambatan Allah a cikin ta. To yana yawan karanta ta. Da Allah subhanahu wataala ya umarce shi wasabbi bil ashi wal ishraq, safa da yamma da safiya yana karantawa. To Allah ya hore masa saukin karatun, zai yi umarni a sawa dabbobinsa sirji, abin nan dawakansa sirji, abin nan sirji, kafin a gama sawa shi ya yi sauka, kafin a gama sawa ya sauke. To shine fa yaqra'u alquran qabla an tusraja dawabuhu. Annabi ya ce wala ya'kulu illa min amali yadihi, baya yarda ya ci sai daga abin da ya nema da hannunsa. Haka nan Imam Ahmad ya rawaito daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul kasbi kasbu yadil amil idha nasah. Mafi alkhairin abin da mutum zai nemi abinci ta hanyar sa shine abin da mutum zai nemi abinci ta hanyar ƙarfin sa, aiki da hannunsa, matuƙar dai yayi gaskiya, matuƙar yayi gaskiya bai shigar da ha'inci da wuru-wuru a ciki ba. Haka nan Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Abu Burda Al-Ansari, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam an tambaye shi ayyul kasbi atyabu, wani abu ne yafi wato wata sana'a ce tafi a gurin Allah. Manzo Allah ce amalur rajulu bi yadihi, mutum ya je yayi aikin ƙarfi, yayi leburanci ko yayi dako ko yayi abin nan sassaka ko wani abu, yayi da hannunsa. Sannan annabi ya ce wa kullu bai'in mabrur, da duk wani ciniki da aka yi shi da gaskiya, da duk wani ciniki na gaskiya. Saboda haka cikin sana'u waɗanda suka fi sana'ar da mutum zai yi na ƙarfi ko kasuwanci, dukka waɗannan abubuwa ne da Allah subhanahu wata'ala yake yaban su. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yaba ma waɗanda suke irin wannan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ja hankali, ya ja kunnan waɗanda zai zama sana'arsu shine roƙo. Sana'arsa shine roƙo. Roƙo aikin banza ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da bai bari ba, ranar gobe kiyama zai zo fuskarsa babu tsokan nama. La tazalu almas'alatu bi ahadikum hatta ya'ti yawm alqiyamati wa laysa fi wajhihi muz'atu lahm. Nabi ya ce ɗayan ku ba zai daina roƙo ba Ya je nan ya roƙa, ya je nan roƙa, sai ya zo ranar gobe kiyama babu tsokan nama a fuskarsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ɗayan ku ya ɗauki igiya ya je ya hau dutse ya sassaƙo itace ya sauko ya je kasuwa ya sayar, ya fi masa alkhairi akan ya je ya roƙi mutane sun bashi ko sun hana shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar ƙwarai da gaske akan yawan roƙo. In aka ce roƙo, ba wai kawai mai tsayawa a danja yana bara ba, wannan yana daga ciki. Matuƙar dai zai mayar da wannan ita ce sana'arsa ta ya tara, ba buƙata ce ta matsa shi ba har ya zo nan, a'a, tari yake yi a haka. Har nan wanda zai riƙa bin 'yan siyasa office office, gida gida yana roƙonsu, wannan shi ma yana daga cikin katsatan. Ana magana roƙo sai na kan danja, har wanda zai zanto baya da sana'a sai maula a hannun 'yan siyasa, babu shakka wannan shi ba yana cikin maroƙa da zai zora da gobe kiyama babu tsokan nama a fuskarsa. Allah ka tsare mu. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Ubangiji ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.